Akalla yara bakwai sun kwanta dama, wasu kuma kusan 60 sun jikkata bayan rushewar aji a wata makarantar firamare da ke birnin Nairobi a Kenya. Biyu daga cikin yaran da suka jikata na cikin matsanancin hali. Masu aikin ceto da iyaye sun yi ta faman kwashe baraguzai a ginin mai hawa biyu domin zaƙulo waɗanda suke da sauran numfashi. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Littafai da takalma a wani wurin fargaba da rudani sakamakon rugujewar. Al'ummar yankin ne na farko a wurin tare da ɗaukar yara da yawa don samun taimakon asibiti. Yayin da ma'aikatan ceto suka share yankin, an soma yin tambayoyi akan nagartar ginin.
The walling for the building was
Bangon ginin na ɗauke da gutsa-gutsai da kuma ɓalli-ɓalli na katako. Hawan farko gutsa-gutsai ne da kuma kankare. Wannan tsanin katakon da bashi da nagarta shine ke ɗaukar nauyin ginin.
Wata tawagar gwamnati ta ziyarci wurin haɗe da waɗanda suka tabbatar da cewa ɗaliban sun samu kariya a makaranta. Daraktan makarantar ya ɗora laifin rugujewar akan wani ginin magudanar ruwa da ake yi a kusa, watakila shi ne ya nakasa ginshiƙin ginin. Sakataren ilimi ya ce ba haka ba ne.
You have noticed that I have been to all the other classrooms.
Mun je sauran azuzuwan kuma a nawa ra'ayin lafiya lau suke. Wani ne ya je ɗora wani bene akan ginin da ba a kammala shi ba. Idan da a ce masu ginin sun bar shi a matsayin gini mai hawa ɗaya, da wannan haɗarin bai faru ba.
Makarantar za ta ci gaba da zama a rufe har tsawon kwanaki 4 yayin da ake ci gaba da bincike. Ministan ilimi ya yi alkawalin ɗaukar matakin nan take, to amma ya hakikance cewa makarantun Kenya na da kariya. Sai dai akwai mutane da yawa waɗanda za su buƙaci a yi adalci, haka kuma wani ya ɗauki alhakin rayukan yaran da aka rasa.
To kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wutar daji a dubban wurare wanda galibi ake cinnawa da gangan a Indonesia na haddasa hayaki mai guba da ke turnike sararin samaniyar yankunan ƙasar. Sakamakon hayakin dubban mutane sun kamu da cututtuka da ke da nasaba da numfashi, ya kuma tilasta rufe makarantu da filayen jirgin sama. Kalimantan na ɗaya daga cikin yankunan da lamarin ya shafa a Indonesia, kamar yadda za ku gani a rahoton Aminu Abdulkadir.
Haka ne yadda iska yake a Kalimantan na Indonesia, a inda wutar daji da aka saka da gangan ta haddasa wani hazon hayaki. Ya tilasta wa mazauna su nemi mafaka a gidajen shakar tatacciyar iska. Gidaje ne da mazauna za su iya samun iskan da suke matuƙar buƙata. Kamar wannan jaririyar da 'yar uwarta.
Yang jelas kita sebagai orang tua pastikan sangat.
A matsayinmu na iyaye mun damu matuƙa saboda a da 'ya'yanmu na da kuzari ƙwarai, amma yanzu ba su iya koda barin gida. A koda yaushe suna sanya matacin iska. Ina fata za a iya shawo kan hayaƙin nan ba da jimawa ba, ta yadda za mu iya numfashi ba tare da matsala ba. Illa za ta iya shafar huhunmu. Na damu matuƙa game da lafiyar 'ya'yanmu. Shakar hayaƙi mai guba na iya zama illa ta dogon lokaci. Ba zai taimaka wa jikinmu ba.
Wasu mazauna yankin na ɗaukar matakin shawo kan lamarin da kansu. Suna shiga ayyukan gaggawa a yaƙin da suke da wutar. Wannan ɗalibar kwalejin kan yi aikin kashe gobarar bisa raɗin kanta.
Karena teman.
Ɗaya daga cikin ƙawayena da kuma tsohon shugabana sun kamu da rashin lafiya. Daga ƙarshe tsohon shugabana ya rasu sakamakon rashin lafiyar da ke da nasaba da hayaƙin. Hakan ya ƙarfafa min hana hakan faruwa ga iyalina da kuma ƙawayena na kurkusa. Don haka ne na shiga sahun wannan tawagar 'yan sa-kan. Na koyi komai game da wutar daji. Abu ne mara kyau, watakila ba za ka ga illar kai tsaye ba, watakila ba za ka mutu a halin yanzu sakamakon shakar hayaƙin ba. To amma watakila mutum zai iya mutuwa a cikin shekaru 15 ko 20 masu zuwa daga yanzu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniya. Ƙungiyar IS reshen yammacin Afirka wato ISWAP ta fitar da wani bidiyo da ya nuna yadda mayakanta suka fulle kan wasu mutane biyu da ke sanye da tufafi launin ruwan goro. Ƙungiyar ta ikirarin cewa waɗanda aka kashe sojoji ne a rundunar sojin Najeriya da ta ce ta kama su a jihar Borno. Sai dai kawo yanzu hukumomi a ƙasar ba su ce komai ba. An soma tuhumar ɗan uwan tsohon shugaban Algeria Abdulaziz Bouteflika da wasu manyan jami'an tsaron ƙasar biyu, Wanda ake tuhuma na da kusanci da shugaba Bouteflika, wanda aka tilasta murabus a watan Afrilu bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnatinsa. Ana zargin mutanen da shiryawa sojojin ƙasar wato maƙarƙashiya. Ƙungiyar likitoci ta MSF ta zargi Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da takaita yawan rigakafin da ake amfani da shi wajen yaƙi da Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. WHO ta musanta wannan zargi, amma ta ce tana fuskantar ƙarancin rigakafin da take fitarwa. Jami'an lafiya a Congo sun ce za su soma amfani da rukuni na biyu na rigakafin domin inganta lamura. To yanzu kuma bari mu dubi labarin wani matashi mai dabo wanda ke burge mutane a wasu tituna a Najeriya. Matashi mai shekara 19 ya kasance mai sha'awar sihiri ko dabo tun yana da ɗan shekara 5, amma ya soma gwajin yin shi tun yana shekara 16. To sai dai zai iya yin siddabarin da galibi ake yawan tambayarsa ya yi na sauya wani abu zuwa kuɗi? Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Whenever I'm performing,
A lokacin da nike wasa, mutane kan tambaye ni ina yin tsafi ne ko rufa ido ko kuwa ina yin siddabaru ne.
Tricks or sleight of hands. My name is Babs.
Sunana Babs Kadini, shekara ta 19, kuma ni mai yin dabo ne.
I've loved my
Ina ƙaunar dabo tun lokacin da nake ɗan shekara 5, to amma na soma dabo ne a lokacin da nake shekaru 16.
Today I'm going
A yau za ni titunan Legas yin wani siddabaru, ina fatan kuma in ƙayatar da wasu mutane.
Blow their minds. I'm going to bring up
Zan mayar da hoton ya zama zahiri. Kuna kallon wannan? Wannan ƙwallon, to na ɗauko shi kamar haka.
Comes out.
Kai, wannan surkulle ne babba.
The mystery.
Yatsun al'ajabi sun bayyana haka faktatan ba tsammani.
Kai, ta ya kai haka?
Ina jin kamar ka yi min rufa ido.
Is the way I am.
Yadda nake a halin yanzu, ni kaina dabo ne. Zan iya ganin wani wasa a talabijin ko wani wuri, to na san zan iya yin shi. Sai in tafi in yi shi, in saka shi a jerin wasanni.
It's kind of
Abu ne na koyawa kai, sannan kuma wata baiwa da ƙarin atisaye.
This 200 naira, no, not 500. And Nigerian mentality.
A irin tunanin 'yan Najeriya, idan suka ganka kana dabo, sai su yi ta mamaki. Daga nan abin da za su tambaye ni shine, za ka iya mayar da wannan abun kuɗi? Galibin bukatun a koda yaushe game da kuɗi ne. Zan bayar da tikiti kyauta ga mutane a wasan da zan yi yau, amma ga mutum ɗaya kawai. Kaɗa hannunka saman shi, kamar haka.
What can you see?
Me ka gani? Tikitin ƙwallo ne? Abin da ka ci kenan.
Yeah, that's what you win.
Abin da ka ci kenan.
I don't like being
Ban san zama mai cike da ƙwarin gwiwa, amma a shekaru 3 masu zuwa ina fatan ganin kaina a matsayin ɗaya daga cikin shahararrun masu dabo a duniya.